To ya ne ake gane rayuwar mutum ta zo ƙarshe? Shine duk mutumin da ba wai ciwo ba, ba komi ba, amma sai ga ya kai shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu. Na farko, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'maru ummati 60 aw 70. Yace ni rayuwar al'umma ta, range inda Allah ya bani na galibin mutane a rayuwarsu shine shekara 60, shine average. Aw 70, ko wanda yayi sa'a ya kai 70. Yace qalilun man yujawizu dhalik, wanda zai wuce 70 ya je 80, ya ce dan kaɗan ne, ko ba su ne kaɗan ba? To daga mutum ya kai shekara 60, don Allah ya nutsu. A irin wannan shekarun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi. A irin wannan shekarun su Abubakar da Umar galibinsu suka tafi. Galibinsu ba wanda ya kai shekara 70, 60, 60 da wani abu, a nan suka tafi. Kuma kowane mutum yana so, ba wanda yake son wai ya ce ga lokacin da zai mutu, kowa yana son tsawon kwana. Amma kai kanka ka san da cewa duk wanda ya wuce haka privilege ne, saboda galibin mutane haka suke. Sannan mutum ya ma fi son idan dai, wato idan ya ƙara shekaru da yawa, hankalinsa ko wata gabarsa za ta ragu, to gare ya tafi tun yana cin moriyar gabar. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce Allahumma matti'na bi asma'ina, Allah ka sa mu ci moriyar jinmu, wa absarina, mu ci gaba da jin moriyar ganinmu kafin mu mutu, wa quwwatina, ƙarfinmu ya zama tun muna da ƙarfinmu ba mu gaza ba, a ce sai an yi maka, sai an ɗaga, sai an kwantar, ka yi magana ma ba a gane ba, ko mutum ya zo ya ruɗe ma ya fara maganar shirme, ko a ta magana bai amsa ba, ya zo ya kasa gane mutane, ‘ya'yansa ma ya kasa gane su. Wani ai kaga bai ci moriyar rayuwar ba, kuma rayuwar ta zo an rufe ta kirif, gashi yana duniya amma kuma 'yan duniya ma sun gaji da shi. To don Allah duk wanda ya kai shekara 60 ya nutsu. Shine ma'anar fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je ya dawo. Amma duk wanda bayi kallon yadda ƙarshen al'amurra da su kasance, musamman ta hanyar ɗaukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin, to tabbas hankalinsa bai amfane shi.